Musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Fatima Shahid Alhassan daga nan garin Kaduna. Kamar yadda 'yan uwan musulmi suka sani baki ɗaya, sauran 'yan kwanaki kaɗan ta rage mana idin babbar sallah ya zo. Kuma mun sani adatan cewa duk wannan shekara idan ta zagayo a daidai irin wannan rana, 'yan uwa suna yin abin da aka sani da mai suna layya, wanda ya kawo ya samo asali a tarihi. Insha Allah 'yan uwa mun sani cewa yanzu sun tanaji abubuwa da dama wajen ganin sun faranta ma ahalinsu a shi wannan idi na babbar sallah. Wani yana ƙoƙari wajen ganin ya ɗinke yaran shi da wannan sallah, wani kuma yana ƙoƙari wajen ganin ya jalwata abin da za a ci a gidan shi, duk dai don ya faranta ma kan shi da kuma iyalin shi da kuma matan shi. Insha Allah ya kamata ɗan uwa kada ya manta da cewa akwai wasu ahali wanda suka rasa iyayensu, wasu kuma 'ya'yansu suka rasa, wasu kuma yayyensu ne suka rasa, wasu kuma ƙannansu ne. Wannan ahalin suna nan, misali 'ya'yan shahidai waɗanda suka rasa iyayensu domin ganin wannan addini ya tabbata. Su a daidai wannan lokacin wane ne zai kasance musu gata? Wane ne zai zama ya ɗauki wannan nauyi wanda kai kake ƙoƙarin ɗauke ma iyalinka wannan nauyin? Wane ne wanda zai zama ya share musu hawaye a wannan lokacin? Wane ne wanda zai sanya su farin ciki kamar yadda kowa yake ƙoƙarin sanya ahalin shi farin ciki a daidai wannan rana? Wani daga cikin ku ya tanaji abubuwa da dama domin ganin ya yi ma 'ya'yan shi layya daidai gwargwadon halin mutum. Wani zai yi ma kanshi, wani kuma matar shi zai yi ma, wani kuma zai yi ma 'ya'yan shi ne, wani kuma zai haɗa gaba ɗaya ne, ya yi ma kanshi, ya yi ma matar shi, ya yi ma 'ya'yan shi. Su wa'ancan ahalin wanda yake musu yanzu ya tafi, ya ba da shi ne domin addinin ya tabbata. Saboda haka ɗan uwa, idan kana da hali wajen ganin ka yi ma 'ya'yanka da ahalinka, to kada ka manta da wa'ancan ahali ɗin, wato iyalan shuhada. Yi ƙoƙari wajen ka nemi ko da ɗaya daga cikinsu ne ka faranta musu, ka sa shi shi ma ya yi murmushi, ya yi farin ciki, ya kuma yi alfahari da cewa shi ɗan shahidi ne, kuma ya alfahari da kai, kuma ya ji daɗin ka faranta musu rai. Idan baka da hali ɗan uwa, abin da kai layya da shi, ka ɗauki fatocin kaɗai ka je ka kai ma wakilan shuhada domin ganin sun faranta ma iyalan wa'ancan shahidi ɗin rai da ɗan abin da ka ba da. Kaga kenan ka samu lada guda biyu, ga ladan layyan da kai, sannan kuma ga ladan ka faranta ma iyalan shahidai. Insha Allah ɗan uwa sai mu tsere wajen ganin mun samu wannan garaɓasa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.